Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Kai. Daga ina kake?
Hajiya, ashe ya kin tashi?
Ban sani ba, na ce ma daga ina kake?
Na ɗan je ne na ba mai gadi saƙo.
Kai tsaya, kar ka sake ka rena min hankali. Baka kwana a cikin gidan nan ba. Ko ka ɗauka ban shiga ɗakin ka na ga baka nan ba? Salim, wai me kake so ka zama ne?
Hajiya, me yake faruwa ne nake jin hayaniya?
Wannan yaron bai kwana a gida ba. Alhaji, na sha gaya ma baya kwana a gida. Yanzu fa ya dawo cikin gidan nan fa. Bai fa kwana a gidan nan ba, malam.
Saurara. Wani irin magana kike ne haka? A takura yaro haka ba dare ba rana. Look, ki saurara. Maybe yaron nan ya tafi ko wajen abokan suna wasu harkoki ko suna meeting ko motarsa ta lalace, amma kin zo kin dami yaro da surutu. Ba haka ake ba, for God's sake. So da Allah ki daina irin wannan. Please, ka je ka kwanta ka huta, ka ji?
Thank you, Daddy.
Alhaji, ba na so kullum ana maimaita magana ƙwaya ɗaya. Na fa sha gaya maka. Mun daɗe muna wannan abin da kai yaron nan ya ƙi ya shiryu fa. Wannan fa abin da kake fa ba san shi fa ba fa shine so ba fa. Baya kwana a gida.
Ki saurara mana hajiya, baya kwana a gida.
Wannan ƙauna ce ka nuna masa ko
me? Ko ba za ki iya saurare na ko in fitan ƙyale ki? A'a, dan na ƙwaya ɗaya kuma shikenan sai ya ɗaura ma zani da tsanani. Ba ki san irin abubuwan da suke faruwa ba. Look hajiya, ina da kuɗi, na tara, dole ɗana ya ji daɗin irin abin da na tara. You know? Irin wannan yaro ake sa shi kawai je jininsa ya hau ba gaira ba lili at younger age.
Ni so na shiga masifa. Wannan wace irin rayuwa ce? Ina so a nan gurin. Yaro yana neman lalacewa.
Walida, abin da nake so na gaya miki shine duk namijin da ya kirawo ki, ko ya ce ki zo wani guri, ko ya ce ki shigo shagon shi, kada ki sake ki je. Idan kika sake kika je, zai lalata miki rayuwa, zai iya kashe ki, sannan zai sa rayuwarki a cikin wahala. Kin ji ko? Ki kiyaye.
Aba, ai ka riga ka sani ni ba ni da matsala. Ba ni da matsala wallahi, so nake kawai in ɗan sammace shi, kawai in fasa ɗakin nasa, saboda ka san ya babbani kuɗi a wannan satin zai mun magana, ni kuma ba na so ya fahimci komai. Ka san in ba ni ba ɗin ba a cin kuɗinsa. A haba, kar ka ji komai, kar ka ji komai, ina gamawa zan ma magana. Kai gaya, ina zuwa. Wata yarinya na gani ban san ta ba kuma a layin nan. Me zafi ce wallahi, ke ka sani. Ina zuwa da Allah. Ina zuwa. Ƙanwata. Daga makaranta kike ne?
Eh, daga makaranta nake.
A nan unguwar dama gidanku yake?
Eh, a nan ne. Eh, yana can kusa da bakin ruwa.
Okay. Dala nan gidan zaki shiga ki kira mun Amir, ki ce Salim yana kiransa. Na san ba za ki yi min kiwa ba. Daga ganin ki na san iyayenki sun miki tarbiyya. Da Allah daure ki kirawo min shi. Ki daure ki je, kin ji?
To. Wayyo Allah, menene haka?
Kar ki damu mana, kar ki damu mana. Ake kanwata ce. Dan extra lesson kaɗan zan miki. Damu mana.
You hold inside my heart.
My love, wa alaikum salam.
Halima.
Na'am.
Wanki kike tanya?
To sannu ka zuwa. Yawwa. Na ga yau kin dawo a makare ne, ba kamar yadda kika saba dawowa.
Ke dai bari, talaka bawan Allah. Sun mai da mu ƙarfe 5 ne maimakon ƙarfe 3.
Na ga ai kina ma ƙoƙari, ke mace ce ne kamar maza.
Halima ke da to ya mutum zai. Talaka fita ka nema, in baka nema ba waye zai baka?
Kina da gaskiya.
Ban ji motsin yar taki ba. Na sani babu Islamiyya, balantana in ce ba su taso ba.
Wa kenan, Walida? Na ɗauka ma ko kin ɗauke ta ne kuna tare da ita.
A'a, kina nufin Walida bata zo gidan nan ba bayan an taso su daga makaranta? Bata zo ba. To ina Walida ta je? Ina ta shiga?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, wataƙila ma a makarantar ne suka riƙe su ba su taso su da wuri ba.
A'a Halima, ƙarfe 1 ake taso su. Amma kin ga yanzu har ƙarfe 5 ta wuce bata dawo gidan nan ba?
Kuma fa haka ne, maganar ki gaskiya.
Na Walida ta shiga. Ina zuwa.
Na kuma za ki je, ki dawo mana. Ki dawo fa don Allah.
San da hutawa.
Yawa sannu.
Ko ka gane ni?
Eh, na gane ki. Ba ke ce kullum da safe ba kike wuce da wata yarinya, daga baya kuma sai yarinyar ta dawo, ke kuma da yamma sai ki dawo.
Ni ce baba, don Allah ko ka ga wucewar yarinyar? Saboda na je gidan da take jira na ne, in na taso daga wajen aiki mu taho tare, amma ba ta nan. Shi yasa na tambaye ka ko ka ga wucewarta.
Eh to gaskiya yau dai ban ga dawowarta ba, amma ban sani ba ko bayan na tashi ta zo ta wuce.
Na gode baba.
Bawa Allah. To bawa Allah, akwai dai wata matsala da ta faru. Sai dai.
Sai dai me ya faru? Me ya faru baba? Eh?
Eh to abin da ya faru shine akwai wasu gidaje can manya da ake ginawa. Yi haƙuri.
A ina sauraron ka ne.
Wato
Wato me? Ka faɗi mana baba kai tsaye kana ta eh?
Eh to abin da ya faru shine ihun wata yarinya aka ji. Ihun shi ya sa jama'a suka ji, suka yi gurin a guje suka ce wannan ihun wace, suna zuwa sai suka tadda wani yaro ne da wata yarinya. Ko lalata yake da ita, ni dai ban sani ba. To shi ne ganin haka sai suka kama yaron da duka. Suna cikin dukan sai wani sai ya ce to kar su kashe yaron nan. Sai yi wa 'yan sanda waya. Da yawa 'yan sanda waya sai suka zo, suna zuwa da yaron da yarinyar gaba ɗaya suka tafi da su.
Ka ga yarinyar?
A'a.
Baba, ‘yata ce.
A'a, aikin ga mai yiwuwa ba wai yarinya ba ce, ba lalle ba ne, ko ita ce, ta yiwuwa wata ce daban.
Na gode baba, na gode.
Na kawo ƙara ne.
Baiwar Allah, a farko ina so in ji cewa ita wannan baiwar Allah ɗakin ki ta shigo ta da ke ki ko ɗakin da kika shiga tafi ƙarfin ki ta yi miki duka?
Eh yallaɓai, har ɗaki ta bi ni ta dake ni.
Hujja ta farko. Ɗakin ta bi ɗakin ki ne?
Ɗaki na.
Kin shaida?
Wallahi yallaɓai.
Ke, ki gaya mana gaskiya. Kin ji ko?
Dan kika yi mana ƙarya wannan ha a gaban kotu da shi za a je rubutun da za a yi.
Wallahi yallaɓai, wai daga mijinta ya shigo na gaishe shi. Shikenan ta fara zagi na. Na shiga ɗaki na ƙyale ta, ta bi ni ɗaki tana ta duka na. Yallaɓai, zaman gidan haya hauka ne?
Ba hauka ba ne, ita ga ƴar Falastini. Kin wa mijinta magana.
Za mu je mu kamo ta, amma sai dai motar babu mai.
Kuma kin san ba wanda zai je ɗauko miki mai laifi kyauta.
Me kuke jira har yanzu ba ku sallami wannan baiwa Allah ba?
Oga, dama za mu je mu ɗauko aboki da wata suke faɗa da ita ne.
Yallaɓai, ga wannan.
Ke! Mun ce ki ba mu kuɗi ne?
Salamu alaikum. Yalla bai, sannun ku da aiki.
Yawwa sannu. Hajiya, lafiya?
Eh lafiya. Ina jin yarinyar da aka ce an faɗi ‘yata ce. Da Allah ku taimaka ku nuna min ko ita ce. Dan bata dawo gida ba.
She's alright Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Ki daina tada hankalinki. She's alright.
Ku taimaka ku nuna min, ban sani ba ko ita ce, dan Allah dan Annabi.
Ki kwantar da hankalinki. Mu nan dama an ƙirƙire mu ne saboda yi wa jama'a hidima. Wannan giwar ba ta wasa ba ce. Kwantar da hankalinki duk mai sauƙi.
She's alright, tana asibitin Korama.
Ita ce Walida ce ‘yata. Me ya miki? Walida ce ‘yata. Walida ce ‘yata, me kika yi mishi? Wai Allah, na shiga uku, me kika yi mishi?
Ya isa Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Shi ainihin wanda ya aikata laifin yana hannu yanzu. Shi make sure mun bi miki hakkin yaki. Ina mahaifinta yake yanzu?
Mahaifin Walida ya rasu. Mahaifinta ya rasu ya bani da Walida. Na ɗauka ita ce hasken rayuwata. Sai ga wani ya zo ya bata mata rayuwa.
It's alright, ki tashi mu je don za mu buƙaci bayanai daga bakin ki da yawa. Suna da matuƙar muhimmanci, ki tashi mu je. Mu je.
Idan muka tafi, waye zai kula da ita?
Mu je, mu je, it's alright. Kofar Batula za ta kula da ita. Ba ki da matsala. Mu je. Let's go. Ki yi haƙuri, kar ki sa wannan a yanki, mu je. Everything will be alright, mu je. Let's go.
Kira shi yanzu.
A kurminka.
Sabuwa.
Lafiya, Alhaji.
Ina fa lafiya. Yanzu na ga mota nake tambayar mai gadi na yaron ne ya ce a ƙasa ya fita. Na kuma tabbata diya da aka yi motar nan tana da matsala, yake tsoron kai ya dawo a bashi wani mukullin ki ishe shi da masifa da kika samu. Saboda menene haka? To, kin ga ba zai yi yaro sai ka ce ba ke kika tsuguna kika haife shi ba, kamar an ɗauko shi ko an siyo shi a bola. Ba za ta yi a takura masa.
Haba Alhaji, don Allah ka daina ɗora min laifi game da wannan yaron. Yaron nan na goye ne? Yanzu haka ma ya ɗauki abokanan sun tafi can shashancin su.
Shashanci da Allah, wannan kalma bana son sake jinta. Kin ga, Hajiya, zaman lafiyan mu da ke a gidan nan, a ƙyale yaron nan ya sakata ya wala, ya samu abin da yake buƙata. Kada a takura masa, domin takura masa ni takura min ne. Dan wannan abin yanzu da nake ji wallahi har hanta ta. Kar a yadda zuciyarsa ta taɓo. Ina yawan gaya miki fa saboda kada kilu ta jawo bakwa.
Ko akuya ka gani nan gaba ba za ka ƙoƙarin aiki mata ba ne.
Dan Allah ka taimaka min.
In taimaka ma nan
Ka taimaka min, duk abin da kake so wallahi zan ba.
Kai, ko ubanka ne shugaban kasa, ba wani abu da zan iya ma, wuce mu.
Kaga Alhaji Barau manaja ne fa babana. Ka san duk abin da kake so wallahi in dai ka kira min shi zai baka wallahi.
Ka ce wa Alhaji Barau manaja?
Shi ne babana, na riga na gaya maka.
Wanda na sani dai, wanda na sani.
Shi ne babana, ka kira min shi dan Allah ka faɗa masa.
Mu je, kwantar da hankalinka mu je.
Allah.
A'a, tabbi da Allah sarki, mu je. Ka su gane akwai alaƙa tsakanin da ke.
La'ananne ɗan iska, ka rasa wacce za ka lalata sai yarinya ƙarama 'yar cikinka. Allah ya isa tsakanin da ba zan taɓa yafe maka ba duniya da lahira. Matsiyaci kawai.
Ya isa Hajiya, da Allah ki haƙuri. Ki bar wannan magana. Kalle shi da kyau, kin gane shi?
Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba a rayuwata.
Aikin ba. Abin da nake so da ke Hajiya, ki kamin kanki dawo. Abin da nake magana a nan, taimakon abin da za ki gaya mana shi zai febin mana hanya mu samu mu gano gaskiya har a sama miki adalci. Idan baki haka ba, ta ya za mu sama miki adalci?
Haba yallaɓai, Ya rasa yarinyar da zai hake wasu yarinya a karma duk shekara ta nawa baki ɗaya a duniya. Eh? Duk karuwan da suke cikin ƙasar nan ba su ishe shi ba sai yarinya karma ƴar cikinsa. Ku duba wani al'amarin mana, ku duba kuma ku gani mana. Eh?
Ranka daɗe. Excuse me, zan ɗan nemo abinci.
Saura jika.
Walida. Walida. Me ke damunki? Me ke damunki, Walida?
Momi, Momi, ki haƙuri, wallahi aike na yayi.
Kar ki damu. Na san aikin ki ba laifinki ba ne. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, Allah zai baki lafiya. Yanzu me yake miki ciwo?
Momi, ƙafata ciwo take kamar za ta cire. Wayyo.
Ba za ta cire ba. Ki yi haƙuri. Sannu. Allah ya sauke. Allah zai baki lafiya. Sannu. Ki yi haƙuri.
Alhaji.
Sabuwa.
Kaga har yanzu yaron nan bai dawo ba. Har wajen yanzu ƙarfe 11 na dare. Yau ma ina jin a titin zai kwana.
Sai yanzu kika tuna da shi? Dama kina ƙaunarsa shi.
Alhaji, kana ban mamaki. Ya uwa za ta haifi ɗanta ta ƙi shi? Ni fa ina nusar da kai tarbiyyar yaron nan ne, Alhaji.
Kina nusar da ni amma shirme. Na gaya miki yaron nan ba ƙaramin yaro ne ƙanƙani ba, ba jinjiri ba ne. Yaron nan yana zuwa makaranta. Ta yiwu suna can suna group studies a aji. Ta yiwu yana da, oh yes, ana yi lokacin da muka yi karatu mukan kai har wayewar gari ana group study, ana karatu tsakanin juna, ana sharing opinion.
Wacce irin makaranta, Alhaji?
To kin ga dogon Dogon zance ya isa, don Allah get out.
Alhaji, ka gane gaskiya.
Fita ki bani guri. Ah. Yake zaki min wani kikan haka kamar kyauren gidan sarki. Na dalili. Lafiya?
Eh, lafiya ba lafiya ba. Tun jiya nake nan ƙofar gida nake ta son a bannin shiga gidan in ganka, to ban samu ganin naka ba.
To, ka shiga ciki kai min me kuma?
Eh, matsala ka samu. Ɗanka yana police station ɗinmu.
Eh?
Yana police station ɗinmu ɗanka.
Kama ɗana?
Ƙwarai kuwa.
Ni ban gane ba.
Eh, da ke wata yarinya iwa faɗi sai jama'ar unguwa suka kamo shi suka kawo shi police station ɗinmu. Sai caji
Kaga Allah saurara. Me yasa tuntuni jiyan baka aika a gaya mun ba?
Wannan mai gadin naka wannan shine wannan da ƙyar ma na samu na wannan ɗinsa.
Ai sha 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 ne ai. Kaga abinda za a yi, zagayo mu je gani me yake faruwa.
A'a, ai na bi ka muka je an sani na zo na gama sai dai ka je, eh, ka dai je in ka da ka sallam.
Ka ji kunya munafiki.
Ya ka zance ba ka dai ji kunya dai.
Kai ba mace ba amma kana halin mata.
Kai dai wallahi.
Munafiki Kana zuba Wannan baka
Kai sana ce. Sana ce. Sha sha. A da kai dai wannan da Allah ya sa dan duk ran da ka fito waje ka bar ƙofar gidan nan.
Da na san za ka yi ta mata da na rubuta ka wallahi.
Allah ta
Da Allah zuwa, da Allah zuwa. Da Allah zuwa.
Ina riƙe ka wannan ta zan dina.
Da Allah zuwa.
An kyatsa.
Ba ruwan da aikinka. Kai ba mace ba kana aikin mata.
Ta zan dilan wiwi ne kai wallahi.
Na daina yi.
In sai da kuma ake haɗa baki.
Na daina, na daina. Na daina sayarwa yanzu.
A gaskiya wannan yarinyar ta samu raunuka a jikinta. Amma mun yi ƙoƙari mun mata aiki ciki da waje. So muna fatan ta samu lafiya in Allah ya yarda.
Likita, shin kina ganin ɗinkin nan da aka yi mata zai ɗauki tsawon lokaci kafin ya warke?
Hakan muke fata. Amma fa kar ka manta akwai ciwuka a jikinta.
Is good hakan. Abin da nake so ki, duk wasu bayanai da za mu buƙata ki haɗe mana su guri guda, a guri ɗaya. Saboda muna so mu forwarding nasu mu ma state CID. Kin gane? It's all right.
Yau, muna so mu ɗauki jinin shi wannan wanda ya aikata abun domin mu tabbatar da lafiyansa. Za mu yi masa test ɗin HIVS, wannan cutar mai karya garkuwar jiki.
Me? HIV?
Ƙwarai, saboda a tabbatar da lafiyan shi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro ya cuce ni. Allah ka isar mu. Allah ka isar mana.
Kawai addu'a za a yi, Allah ya bata lafiya.
Ba ɗaya sai hankali.
Wannan ai shirme ne. Wannan ai shirme ne. Saboda me ake irin wannan abu gari sai ka ce garin mahaukata. Ina DPO?
Barka zuwa.
Yawwa, ina DPO, ina DPO please.
Ya san da zuwan kai.
Wani irin ya san da zuwa ka ce Alhaji Barau ne yazo.
Okay.
Ya san da zuwan ka gaya masa.
Tun ina a shekara 5, mahaifana suka rasu. Na taso a cikin dangin mahaifina. Sun wahalar da ni tare da azabtar da ni. Abban Walida Mustapha shi ya zo ya ceci rayuwata ta hanyar aurena. Duk da maraƙan nawa ba sa son shi, ba sa so na aure shi. Sun nuna min cewa idan na aure shi ba ni ba su. Amma na zaɓi na aure shi saboda ya fi min su. Ya ɗauko ni ya kawo ni nan, ya ba ni ilimi har na kai matakin NCE. Ya riƙe min alƙawarina kamar yadda ya faɗi, soyayya mu ta ƙara danƙo bayan na haifi Walida. Ya sa sunan mahaifiyarsa shekarar 8 a duniya. Allah ya karɓi abinsa. Bayan mutuwar abban Walida, mun shiga tsananin rayuwa, abincin da za mu ci ba mu da shi. Na yi ƙoƙarin in nemi aiki, amma ban samu ba. Na hango rayuwar Walida tana nema ta shiga cikin wani hali. Sai na amince da wani aiki da na samu a wani kamfani, aikin ba daɗi, amma haka nake yin shi saboda in cika mata burinta. Lokaci ɗaya wani ya zo ya lalata mata rayuwa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ki kaddara kamar an hukunta wannan yaron ne. Ni ne nan zan tsaya muku sai na kwatan muku ‘yancinku. Kina ji na? Tabbas, tabbas sai na nema muku hakinku. Zan tsaya muku sai inda ƙarfi na ya ƙare. Sai na tabbatar an samu muku adalci.
Abin nan ban ji daɗin sa ko kaɗan. Amma dai ya kamata a ce an ce ga ɗana, a ce ka ɗaga ƙafa.
Ranka daɗe, sha'anin ne yana da matuƙar sarƙaƙiya ne. Mu ba abin a hankali, Alhaji. Wannan lamarin Allah da zai wuce Amma akwai sarƙaƙiya ne a ciki wanda ba abu ne wanda ya kamata a yi hanzari ba. Ba an yi statement ba ne wai?
Ni duk wannan zancen ba na son ji shi, statement, statement.
To ba wani abu yanzu ya kamata. Kai ku ka statement ɗin nan na wannan yaron. Kai ga su suna nan waje na, ku ka statement ɗin yanzu. Bari su ka statement. Wato, a dinga yi musu faɗa. Yaran zamani ne Alhaji, ba a barin su haka. Na statement ya koshi. Je ka please. Me kake jira ne? Je ka.
Kai, tashi mutum. DPO. Zancen statement ɗin da bana so, abinda nake so da kai DPO ba dogon zance. Ka yi duk abin da ya dace ka yi, ni ma zan yi abin da ya dace.
Amma mu ba a hankali.
Kuma zan yi abin da Zan yi ba just this zan yi abin da ya dace.
Na dai jiran ka dai.
Yes.
Muka shiga samba.
Waye ya canza statement ɗin nan na wannan yaron nan?
To gane ta sake.
Oga, DPO. DPO.
Ta sake. Babu abin da zai iya. Gurin banza ne, a nan yake cika bakin.
Gaggafa.
Sai dai babu abin da zai iya, rabu da shi.
Gaggafa ɗan zance haka ka rinka sauri ka ce DPO ne wannan kiki kai.
Ya zai da DPO?
Ai watan mai gadi. Alhaji Barau da kake gani, kaga ɗan uwana ne, amma kaga cin halin da ya bani. Baya taimaka mana. Duk ƴan uwansa ba ruwan shi da su, kawai sai dai ɗansa kawai ya sa a gaba. In ba ɗansa ba babu wani wanda yake kulawa.
To ai baba sai haƙuri. Tunda Allah ya riga da ya azurta shi. Da ka ba talaka ai sai kai haƙuri.
Kawai sai wanda daliliya muke yi.
Ina zuwa. Da ka ba talaka ai yau. Ina zuwa. Shigowa. Da shigowa. Bismillah. Eh, Allahu akbar. Ya dai.
Haladu ya.
Alhaji, wata 'yan matsala ce ta kawo ni wajenka.
Gaskiya ina cikin waɗansu matsaloli, ba zan iya sauraron ka ba na abin da ya shafi yaro na, ka bari ka dawo.
Kada ka ce komai tunda dai ya ce ka je ka dawo gobe, to je ka ka dawo gobe. Don yanzu da ga Alhaji nan a fusace yake saboda wannan yaron fitinanne ne, shi ya sake ɗauko masa magana. Ya je wa yarinya fyaɗe. Yanzu haka daga gudan jami'an tsaro ya karɓo shi a can ya kwana. A fusace yake. Dan ba baka ba ne sai mare ka wallahi.
Fyaɗen ya sake yi?
Gashi kana gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai wannan.
Ai duk abin da ka gani uban ne fafur ya dage shi sai ya auri wata ko ta halin kaka, ya ringa bin bokaye, yana bin wajen bokaye, yana bin wajen bokaye, shine boka ya bashi cewar ya auri ita wannan hajiyar. Idan ya aure ta zai haifi ɗa namiji, kuma haihuwan nan ga irin yadda ta kasance masa.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa.
To kaga.
Saboda haka ni zan tafi.
Yauwa, kad ni ma ya ji ne ka yi magana.
Zan tafi.
Kawai je ka goben ka dawo.
Madalla.
Eh, je ka goben ka dawo.
Shikenan, nagode.
Haba. Yaro sai fitina. Ashe dan Allah ba ni ne. Duk abin da kai ba laifin ka ba ne.
Gaskiya ba zan yarda ba. Duk mutumin da iwa ɗana sharri, gaskiya sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Rigima daga nan har birnin lantsandan saboda menene ne? Haka kawai a dubi yaro da mutuncinsa da darajarsa da asalinsa a ƙaga masa abin da bai ji ba bai gani ba, haka ake yi.
Haba Alhaji, an yi abin nan fa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, shekara 2 kenan fa. Ina jin wata 7 baya da suka wuce fa, da kyar fa ka je ka fito da shi daga state CID. Kuma ai sun yi bincike shi yasa ko?
Na fuskanci dai wato ke ma kin ɗaura gindin a ci mutuncin yaron nan. Na fahimci kawai kina tare da su ba kya tare da ni, ba kya tare da ɗanki. Na fahimci kawai wato ke wannan yaron kawai kamar ma wani tsinto shi kika haka kike yin maganganu waɗansu iri barkatai ta haka ne ban ma fahimce ki ba.
Ba haka ba ne Alhaji.
To shikenan.
Ni abin da nake so, so nake yaron nan ya shiryu, ya gyaru, ya da daidai. Ka gani? Kuma yadda muke son ɗanmu fa haka shi ma fa iyayen yaron nan suke son shi. Kuma idan mun yi nasara a nan, gaba fa Alhaji.
To kin ga.
Wata ran mu ne, wata ran ba mu ba ne. Mutuwa fa ma za mu yi mu bar shi.
Wa'azi ya ishe ki haka. Mutuwa, mutuwa, mutuwa. Kuma shikenan sai a ƙi gaskiya? Ba za mu ƙi gaskiya ba. Duk abin da yake na gaskiya akan wannan yaron za mu tabbatar da shi, kuma akan gaskiya yake. Ni kin ga na fara zargin fa cewa an yaran nan tun asali ma ba yara ne irin gidan yaran nan Tory Home kika je kika ɗauko shi kika ce ɗan da na haifa ba ne don kin san ina da buƙatar haihuwa.
Me yasa za ka faɗi haka Alhaji?
Haka ne mana.
Saboda ai ina son shi ne shi yasa nake so ya gyaru mu mai tarbiyya ɗin. Ya za ka gaya min irin wannan magana?
Amma wace irin tarbiyya kike yi wannan haka wata iri? Wace irin tarbiyya ce ka dinga ƙin mutum a ƙaga masa shari kuma ka ce ka yarda? A'a, a'a, ba za ta yi ba. Abin da nake so da ke ga magana ta ƙarshe. Ina fata za ki sa kunne ki ji abin da zan gaya miki. Wallahi akan kes ɗin yaron nan aure na ni da ke zan sa almakashi in datse shi.
Akan wannan yaron dan na ce mai tarbiyya ya gyaru shine zaka ce zaka sake ni?
To kin ga abin da nake so da ke wannan yaron zan je duk inda zan je a duniya kare mu hakinsa. Kuma rigima daga nan har birnin lantsandan duk inda za a je wallahi wanda duk ya mai wannan sharrin sai ya gane cewa ɓakwamiya ce. Ke kuma idan bakinki bai iya bakinki ba gaskiyar magana kilu za ta jawo ba. Wassalamu kitabi.
Kai sajan.
Yes sir.
Waye baka izini ka kulle yaron mutane baka yi kwakwaran bincike ba yau at least kwana 3?
Sa abin
Dakata. Ina lura da kai ba. Da kyau ina. Dan sanda haka aka ce aiki? An koya ma wannan aikin ba tare da wani kwakwaran bincike ba ka kulle yaron mutane? Kana so ka ja mana matsala ne? Wannan fa ɗai ɗai irin sa wajen huɗu kenan fa ka aikata a irin wannan division namu. Ka sa abin da nake so da kai? Wannan kesin ya bar hannunka. Zan ba wani ya ci gaba. Ka gane ko? Kar ka gaya mun komai kawai. Je ka.
Me ke damunta, doctor?
Sannu kin ji Walida.
Me ke damunta? Doctor, me ke damunta? Ki faɗa min.
Gaskiya za mu ɗibi jininta, mu je mu yi gwaje-gwaje, saboda yanzu zazzaɓi yana damunta mai zafi.
Likita, kun ku auna jinin yaron nan? Me aka samu a cikinsa?
Gaskiya ba mu samu dama ɗebo shi ba, muka gwada ba.
Saboda me likita, yau fa kwana 2 kenan.
Ki haƙuri Fatima, ba a samu damar samun jinin Salim ba, saboda an sake shi.
An sake shi kamar yaya?
Saboda 'yan sanda sun sake shi sun ce ba shi da laifi, ba shi ne ya aikata ba.
Ƙarya suke, shi ne ya aikata. Wallahi shi ne ya aikata wannan laifin. Don Allah doctor, ki kula min da ita. Don Allah, ki lura min da ita yanzu zan je na dawo.
Ina za ki?
An wai in tambaye ka mutum magana nan ta gurin DPO yaya?
Ofis ɗin baƙonka ne, ka shiga ka tambaye shi mana, yau ka saba shiga, sun da kake shiga na sani, me yasa kake min irin wannan?
Wai ni da kai waye a sama da zan rinka tambaye ka abu ka nemi wannan?
Kai ba zancen wani waye a sama.
Yallaɓai. Da gaske ne an sallami yaron nan da ya mai yarinya ta fyaɗe?
I, an sake shi domin tabbatar ba shi da laifi.
A'a yallaɓai. Sai dai in kun juya min magana. Wannan magana ba haka take ba. Da kan kun tabbatar da gaskiya kuma shi ma yaron ya faɗa laifin da ya aikata. Dan me za ku ma haka? Gaskiya ba zan yadda ba wallahi.
Yan unguwa ne suka mai dukan kalangun kurma ya ansa, ba shi ne ba.
Hajiya, yanzu haka muna kan aikin nemo wanda ya aikata wannan laifin.
Kai, yaya lafiya ne? Ya kike mana surutu a nan wajen?
Yallaɓai.
Me faru?
Yaron da aka kama shi akan yama yarinya ta fyaɗe ne aka ce an sallame shi.
Ke kike bincike ko mu muke yi?
Ba bincike nake yi ba, shi ya amsa laifin nan kuma ya aikata.
Police station ne nan. Yaron da ake magana babu wata hujja a kansa da za mu tabbatar mu hukunta shi, don haka mun sake shi. Kuma mun faɗaɗa bincike, ana nan ana nemo wanda ya yi fyaɗen, za a kashi kuma za a hukunta shi.
Yallaɓai, ai shi ne ya yi.
Shi ne na ce police station ne ko za ki koya mana aiki? Ke yaro mun sallame shi, kin ji ko? Kuma akwai kotu, akwai wani gurin idan duk abin da muka yi kika na ganin baki gamsu ba, akwai wani gurin da za ki iya zuwa. Kuma kin ga in banda ina tausaya miki ma saboda na san halin da yake ciki, Allah da na kulle ki.
Wallahi ko in zago liƙa ki da ƙasa wallahi kwarfe ki.
Saboda haka ki tafi ki ba mu waje.
Ba magana ake miki ba?
Sauri ke ki jaye.
Kai, me za ku tsaya kuna ɓata lokaci kuna hayaniya da ita a police station?
Sorry sir.
Ko haka muke yi a nan?
Sorry sir.
Ku shiga hankalinku.
Mu da ya ita mana mun ɗan samu
Shi bai sani ba ne, ran nan wata da ta ka irin wannan kes ɗin sun yi rigima da mijinta ya girba mata cizo kullan ciki ta yi.
A haba.
Da alƙuran da na yi shige a ciki.
Ko ran da yanzu can ɗin nan.
Fatima, Fatima. Ki yi haƙuri da Allah, abin ya fi ƙarfina ne, na yi iya bakin ƙoƙarina, ba zan iya juya.
Kar ka gaya mun komai, ba na son jin komai daga bakinka. Na fuskanci a cikin ƙasar da muke ciki talaka bai da 'yancin kansa. Mai kuɗi shine mutum. Don haka saboda ban da shi ba ni da 'yanci. To ina so ka sani. Idan kun fi ƙarfi na a nan duniya za ku je lahira inda ba ku da alfarma. Kuma Allah sai ya saka mu.
Fat.
Na na ganki a nan.
Tun bayan tafiyarki, Walida ba ta farka ba, tana wani abu kamar jijjiga. Shi ne likitoci suka rufe a kanta, suka ce in fito tun ɗazu ma suna ciki.
Ba na ganin komai.
Kwantar da hankalinki, ba abin da zai same ta. Ki haƙuri. Likita, yaya jikin lafiya?
Likita, me ya samu Walida? Me ya same ta? Ya jikin nata? Me ya same ta?
Ki haƙuri Fatima. Allah ya karɓi rayuwar Walida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah.
Ki yi haƙuri da ƙaddarar da Allah ya ɗora miki Fatima. Wata guda ya kamata a ce kin manta. Domin wanda ya mutu baya dawowa.
Halima, ba kukan mutuwar Walida nake ba. Ina kuka ne saboda irin wulaƙanta mata rayuwa da aka yi kafin ta mutu. Kuma da yake duniya ba gaskiya, ana ji ana gani, aka ƙi ƙwatan min ‘yanci na.
Tabbas da ciwo, amma ki yi haƙuri. Nan muna tare da ke. Wata mata take ba mu labari wani malamin lafiya akan fyaɗen da Salim ya yi wa ‘yarsa. Amma yana ji yana gani, saboda mahaifin Salim ya fi shi ƙarfi. Hakanan ya haƙura. Wata shari'a sai a lahira.
Na gode da kulawarki.
Na gode ƙwarai da gaske. Amma fa ina so ki sani, ba zan taɓa barin jinin ‘yata ya tafi a banza. Sai na rama mata.
Ki yi haƙuri, kada ki sa ma kanki damuwa, domin ba za ki iya da Salim ba.
Kai guys, ina ga fa yau ba zan je birthday ɗin nan ba wallahi.
Me yasa?
Wallahi sai dai ku je birthday ɗin nan ban samu zuwa ba saboda yarinyar nan ta matsa wallahi. Ta matsa lalle lalle sai mun haɗu da ita yau ɗin nan.
Wace baby?
Yarinyar nan mana da muka haɗu da ita a Instagram. Ba na gaya muku ba? Ita ce ta ce sai mun haɗu da ita.
Yau akwai till down kenan baba.
Shi ka gane kenan. Kaga dakata tana kira. Hello? Ina jinki. Ok, to gani nan zuwa. Gani nan zuwa, gani nan zuwa. Ka san mun yi exchanging number da ita. Ta kasa haƙura har ta kira.
Na ji kana cewa za ka je ka ɗauke ta, ba gidansu za ka je ba ne?
Gidansu kuma? Me zai kai ni gidansu? Guest house kawai zan je in ɗauke ta in kai ta.
Ka dawo ka ba mu labari.
Kai, tashi zan yi kuma ce.
Fatima! Allah ya saka miki, Allah ya bi miki haƙƙinki, addu'a ki ta karɓu.
Wai me ya faru ne?
Ji ne labari wannan yaron Salim an tsinta gawarsa a gonar mahaifinsa an yanke masa mazaƙutarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye mishi wannan aikin?
Waye sani? Waye sani ma garin yawon iskanci shi ne ya haɗu da 'yan secret society suka gille ta. Ai farin ciki zaki ki hamdala ga Ubangiji. Ki dariya ki murna da Allah. Ai ni murna nake yi, murna ya kamata ki yi ba tunani ba.
Fatima, sau biyu ina zuwa gida neman ki. Wato abin da ke tafe da ni, na zo in shaida miki irin halin da yaron nan ya samu kanshi a ciki. Amma duk da yake na san by now kin riga kin samu labarin da abin da ya same shi. Ko ba haka ba?
Ina fatan dai lafiya.
Ah, lafiya ƙalau sosai ma kuwa. Well, abin da yake tafe da ni yanzu kake kalle ni da wannan abin da yake na baya. Na zo da magana ne mai mahimmanci. Ina so idan za ki bani dama in zama baban sabuwar Walida. Ba ma Walida kaɗai ba, har da ƙannanta da za a haifa nan gaba. Hope zan sami permission na hakan daga gurinki. Ba wannan dariyar da kika, it clearly shows cewa kin karɓe ni kenan. To alhamdulillah. That's great.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.